Ga wannan labarin da ɗumi sa, Nancy ta bayyana a gaban hukumar Hizba kamar yadda idon ku yake gane muku, wanda ta gurfana a gaban babban kwamandan hukumar Hizba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa a wannan rana ta Talata. Bayan gayyatar da hukumar Hizba ta yi mata kenan domin amsa wasu tambayoyi da wasu bayanai da ta fito ta yi su na zargin gidan baɗala da taya unguwar Kabuga a jihar Kano. Kamar yadda idon ku yake gane muku cikin wannan faifan bidiyon da ya fita a yammacin wannan rana ta ranar Talata 27 ga watan 8 na shekarar 2024. Matashiya na Haruna, wacce aka hange ta cikin wannan faifan bidiyon tun da farko tana yin wasu zantuttuka wanda ta bayyana zarge-zargen gidan baɗala a yankin Kabuga, yanzu haka ta bayyana a gaban babban kwamandan hukumar Hisba. Kuma ta fara ba da lissafai da bayanai akan wancan batutuwa da ta bayyana, wanda daman ta sha alwashin za ta iya gane kowa a cikinsu tare da bayyana sunayensu, kazalika ta san har wannan guri a yankin Kabuga.
Ai ya kamata ku bincika, sai ku zo headquarter, ina ɓangaren mata, tunda ina fitowa a social media ina yin abubuwa jirgin, sai a ce ina DCG ku da Allah muna da magana. Muka keɓe yanzu kin ga rayuwar ki bata cikin haɗari, ba wanda yake gani, sai mu kuma mu je mu sa 'yan sanda su a binciki gidan, a binciki wannan abin da yake faruwa. Kuma yanzu ma in Allah ya yarda, in dai akan gaskiyar ne kike, tunda binciken mu gashi yana ta bibiya abubuwa, in Allah ya ba abin da zai sami ki, kuma Hizba za ta tsaya da gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya wajen baki kariya. In dai abin nan da kika faɗa gaskiya ne, ba wani abu, ko an samu akasin haka, ba wani wanda zai iya miki barazanar mutuwa ko ɗaukar rai ko wani abu. Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. Amma dai in abu a kuskure ne, wannan abu hanyoyin da za a ba a gyara abu, amma dan gaba ki sake irin wannan, saboda kin sai da ranki gaba ɗaya, kin faɗa, kin tona asiri, yanzu masu yi ma su iya guduwa kafin a je a gidan da suke. Kin gani, kuma dole a ƙaryata abin da kike, saboda haka dan gaba da Allah a kiyaye, kin ji ko?
Kamar yadda kuka ji, Nancy ta fara ba babban kwamandan hukumar Hizba bayanai akan wancan zargi nata. Wanda tun da farko a farkon wannan makon da muke ciki ne aka hangi wannan faifan bidiyon na Nancy ta fito ta bayyana cewar wasu mutane sun gayyace ta ta hannun ƙawarta, wanda suka kai ta wani gida da ake aikata masha'a a jihar Kano. Ta kuma bayyana cewar a fuska dai a zahiri ba za ka taɓa cewa waɗannan mutane ne suka aikata wannan al'amari ba, ciki har da masu riƙe da mukamai kamar yadda ta yi zargi. Bayan wannan ne kuma hukumar Hizba ta bakin mataimakiyar babban kwamandan Hizban ta fito ta bayyana kiran wannan baiwar Allah, ma'ana gayyatar ta a kafafen sada zumunta, inda yanzu haka ta bayyana a gaban hukumar ta Hizba. Zuwa yanzu dai hukumar Hizba ta dukufa tare da ƙara faɗaɗa bincike kan wannan al'amari kamar yadda kuke gani daidai lokacin da take fara samun bayanai daga bakin wannan matashiya. Sai dai ko me kaje ya zo cikin wannan al'amari, lokaci ne kawai zai nuna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.